To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin, a yau ranar Laraba 16 ga watan Oktoba na wannan shekara ta miladiya, za mu yi duba ne akan rigingimun da yake ci gaba da faruwa a cikin manyan jam'iyyun Najeriya, musamman jam'iyyar APC da PDP, da kuma halin da Najeriya da al'ummarta ke ciki, wato shine da sauran batutuwa. Domin duba wannan maudu'i kuma mun gayyaci a mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan siyasa, musamman ma na jam'iyyar adawa ta wato PDP, Honorable Habib a Muhammad Gajo, wanda na sani ba bakonku ba ne, wanda ya saba shigowa gidan nan a kusan kowane lokaci. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da Umar.
To madalla. Kafin mu shiga cikin abin da za mu iya cewa ya damu kowa a Najeriya a ta kowace irin fuska ka ɗauko, mu fara kallon rigingimun da suka fara tunkara waɗannan manyan jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar ku ta PDP, inda ake ganin kamar ta dare gida biyu. Akwai ɓangaren Damagun, akwai kuma ɓangaren wannan sabon shugaba Yayari da aka kawo a matsayin mai riƙon ƙwarya. Shin wannan rigima ce da dama an yi zatonta ko kuwa a dare ɗaya ta faru?
To alhamdulillahi, na san mutane za su sha mamakin abubuwan da zan faɗa game da waɗannan jam'iyyun Najeriya.
To na.
Na farko dai, jam'iyyar PDP ta tsinci kanta a cikin halin ƙaƙa yi. Amma tun da aka kafa jam'iyyar ba a taɓa mata faction ba.
Ba a taɓa samun saɓani irin?
Ba a taɓa samun faction, ana samun saɓani, ake shirya, ake sasantawa. Amma a ce an samu faction sai lokacin Ali Modu Sheriff da Ahmad Makarfi. A lokacin ne kawai fatin ta zama factionalized.
Amma lokacin da aka samu New PDP ba, wannan ba faction bane a ɓangaren Kawoje ko shi baka lissafi?
Ba faction ba ne.
Me sunan wannan?
A ƙarƙashin Baraje ba.
Ba Kawo Baraje yawa.
Yayi su tafiya suka yi, dama akan hanyar su ta tafiya ne.
Sun ce New PDP.
Eh, sun yi amfani da suna ne kawai sun wuce, ai ba su zauna ba. Inda sun zauna sun ce muna cikinta, Amma ba mu yadda da abin da ake yi ba. Ka fahimta yi?
Oh, saɓanin wannan.
Eh, to tafiya suka yi kuma a cikinsu sai wasu suka ci, a mu ba za mu bar jam'iyyar mu ba. Ka gane yayi? Mutane ya kamata su fahimci wannan. Na biyu, dama rikicin shugabanci na jam'iyyar, na kowace jam'iyya a Najeriya yana gudana ne idan za a tunkari zaɓe ko bayan an gama zaɓe. A nan ne rigimar take ɓallewa. Amma lokacin da aka shiga zaɓen, za a shiga zaɓen, rigima karewa take. Shi dai wadda suka tsaya sai Iyorchia Ayu ya yi murabus, kuma ya yi murabus.
A baya kenan.
Eh?
A can baya, kai kamai da mu baya kenan yanzu.
Eh, na mai da ku baya kafin na zo kan shi.
Yawa, to.
Ai daga Iyorchia Ayu sai Damagun ai.
Eh, haka ne.
Shi Iyorchia Ayu da yake da shi aka gina jam'iyyar tun daga farko, yana cikin G34, yana cikin founding fathers na ita jam'iyyar PDP. Ko da ya samu shugabancin, da ƙalubale ya zo, wasu suke adawa da shi. Ka fahimta yi? Abin da ya yi shine ya ba da wuri, ka fahimta yi? Amma
don ya bar jam'iyyar ta numfasa.
Don jam'iyyar ta numfasa, amma don ya nemi hakkin shi sai ya je kotu. So daga baya sai jam'iyya ta tuna mishi cewa a matsayinka
na uba,
na uba a ce kuma kasan dokokin jam'iyya, ai ba a cikin jam'iyya za ka nemi hakkinka, ba a kotu ba. Tunda a siyasance ne, ka gane ai?
Eh. Sai ya yarda.
Shine ya withdrawing karar shi daga kotu, sai ya janye karar da ya kai kotu. Uche Secondus shi ma da ba don an mishi irin wannan maganar ba,
Shi da ba zai haƙura ba.
Shi ma ai ya kai ƙara kotu
Ƙwarai kuwa.
Akan abin da su ministan Abuja, tsohon gwamnan Rivers, suka mishi. Ya je kotu shi ma neman hakkin shi. To amma saboda jam'iyyar za ta shiga zaɓe a lokacin, an kusa shiga zaɓe, aka nuna mishi mahimmanci, shi ma a matsayin shi na ɗan kishin Najeriya, kishin jam'iyyarsa, shi ma ya janye ƙarar shi. Ka fahimta?
Eh.
So yanzu da aka samu Damagun ya riƙe jam'iyyar, kuma an ba shi ya riƙe ne don a gudanar da zaɓe ko kuma a kira babban taro na majalisar kolin jam'iyyar.
zaɓe babban convention ake
Ka fahimta ai? Ta ce ga wurin da za su kawo shugabanci, sa'annan su je su nemo shugaba su kawo. Ka gane ai? Sai a yi abin da ake kira mini convention, sai a yi wani zaɓe na ƙwarya-ƙwarya.
Ƙwarya, eh.
Ka fahimta ai? Sai a ba da shugabancin. Sai shi Damagun sai ya ɗauki wani hanyar salo na daban. Kamar yadda Ali Modu Sheriff ya shigo jam'iyyar, haka shi ma Damagun Ma in ka duba salon shi Damagun ɗin, kamar irin na Ali Modu Sheriff ne.
ya shigo. Me salon nasu?
Salon nasu shine su riƙe mulkin jam'iyyar, su ƙi ba da mulkin, su wahalar da jam'iyyar, su tabbatar cewa sun yi ma jam'iyyar da take gwamnati wani Tagomashi wadda su yi ma jam'iyyar su zagon ƙasa.
Tagomashi.
Ka fahimta ai? Wadda shine shi Ali Modu Sheriff ya yi, kuma shine Damagun shi ma yake so ya yi, sai aka yi saurin gano shi.
Amma me ya hujja
Shi ai Ali Modu Sheriff ba a yi saurin gano shi ba ai.
Sai da ya yi nisa.
Sai da ya yi nisa. To shi Damagun bai ma yi nisa ba aka gano wannan. So dalilin da ya sa Ita
Ita jam'iyyar PDP.
Ita board of trustee ta PDP ta ce lalle lalle National Working Committee su tabbatar da cewa an samu sabon shugabanci, ko a kira meeting ɗin majalisar koli ko a kira a yi sabon shugabanci.
Amma dole ne sai
Shi Damagun shi ne chairman na National Working Committee din, shi ne doka ta ce ya kira meeting ɗin. Sai baya son ya kira meeting ɗin. Dalilin da ya sa su ma 'yan uwan shi daga cikin National Working Committee suka ce sun kore shi. Saboda haka sun naɗa Muhammad Yayari ya kira wannan Taron na majalisar koli.
taron.
Sai ya ɗauki salo irin na Ali Modu Sheriff daidai, sai ya tafi kotu, irin kotun da za ta rinka ba su hukunci a kamar yadda ta ba ma wata kotu, wani alkali da aka samu, Justice Mercy Abang.
To amma Kotu ai har ta ba da hukuncin Tunda ta ce a dakata.
Ka fahimta? So wannan gwamnoni suka hango, sai suka yi sauri suka ce a'a, a kuma a yi de-escalating.
Na'am.
Kowa ya mai da wukar. Ka gane ai? A koma yadda ake.
A yi maintaining status quo.
Amma shi ya kira meeting din.
Shi Damagun din.
Shi Damagun ya kira meeting din.
To yanzu zai ana sa ran zai kira meeting ɗin?
Zai kira meeting ɗin, tun da har mun ji daga bakin gwamnoni wadda Bala Muhammad Abdulkadir, gwamnan Bauchi, ya fito ya yi bayanai, kuma shi ma Damagun ɗin ya yi magana, ka gane ai? So a koma status quo, ka gane ai?
Kafin a kira wancan.
Kafin a kira meeting. Now mu koma jam'iyyar APC.
Eh, amma kafin mu gama tafiya daga mu tattare daga PDP mu koma APC ɗin, menene zargin da ake mafi girma wanda ya nuna cewa Damagun yana zagon ƙasa ga ita jam'iyyar PDP, ko ba a sarari za a iya ganin?
Wato daga
Ko zaɓen Edo, don an yi zargin cewa shi kansa ya ci dunduniyar jam'iyyar wajen hamɓarar da PDP ma a jihar Edo.
Abin da ake zargi,
Yaron Wike ne.
Kamar yadda na gaya maka abin da ya faru zamanin Ali Modu Sheriff, kaga ai da Wike da ya suke ce mishi Ayo Fayose, su suka shiga suka dinga yi ciwo mutane mutunci akan Ali Modu Sheriff ɗin, ka gane ai? Suka ɗaure ma Ali Modu Sheriff ɗin gindi, ya rinka abin da ya ga dama har ya nemi ya hallaka jam'iyyar. Sai da iyayen jam'iyyar suka shigo suka ƙwace jam'iyyar a hannun shi Ali Modu Sheriff.
Na'am. Abin da ya faru kenan yanzu.
To irin wannan ne shi yasa na kawo maka misalin. Yanzu an ga shi Damagun ɗin daga abin da ya faru rikicin Rivers da kuma abin da ya faru a A zaɓen Edo kam ai babu ma wani.
zaɓen Edo. To, na'am. Rikicin Rivers da
Rikicin Rivers da kuma shi tsohon gwamnan Rivers ɗin Nyesom Wike, ministan Abuja, da yadda ake ganin yana juya shi shugaban jam'iyyar ta waɗansu fannoni daban.
Daban-daban.
Ka fahimta ai? Wannan ya kawo shakku ga gwamnoni har idan irin wannan abin zai faru, in ba don ma sun yi dabara ba. Ka fahimta ai? Inda ma don su gwamnonin sun yi dabara da yadda suka riƙe shi gwamnan Rivers in kar ya fita a cikin jam'iyyar, kuma suka nema mishi wata maslaha wadda aka gudanar da zaɓe da sauransu. Kaga abubuwa da yawa sun faru. 'Yan majalisar PDP sun fita sun ce sun koma APC, kuma suka dawo suka ce suka je kotu, kuma kotu ta ce su 'yan jam'iyya ne, kuma har yanzu jam'iyya bata ɗauki mataki a kansu ba. Shi kanshi Wike ɗin da ya yi anti-party, har yanzu ya ƙi, shi Damagun ya ƙi ya bar wannan kwamitin horo Da da'a, wato disciplinary committee ta yi aikinta, har ma ya kai aka cire shugaban kwamiti din, aka naɗa sabo, wato General Olagunsoye Oyinlola, tsohon gwamnan Osun State. Ka fahimta?
Eh, sosai.
Saboda a samu a tsaftace jam'iyyar.
Jam'iyyar, haka.
To amma duk da haka Damagun ya yi biris, ya kau da ido, kuma aka bar wannan abun ya dinga yake ci gaba da faruwa har ya kai ga zaɓen hukumomin jihar Rivers da kuma ya suke ce mishi, zaɓen Edo. So wannan shine dalilin da yasa aka ɗauki matakai, kuma dalilin da yasa aka gane cewa lallai Damagun ya ɗauko hanya ta yi ma kanshi hidima kawai, ba ya yi ma jam'iyya hidima ba. To duk wanda ba zai yi wa jam'iyya hidima ba, ba zai yi ma al'umma hidima ba, bai cancanci ya riƙe shugabancin jam'iyyar PDP ba, saboda ita don jama'a aka kafa ta, kuma manufofinta na ƙasa ne da na al'umma.
To, Na gane.
Ka fahimta ai? Yawa, so idan yana wannan, ya koma can wurin da ya fito, sai ya je nemi can irin shugabanci irin nasu wadda suke yi na su kansu kawai suka sani, ba jama'a ba. So shi yasa duk lokacin da shugabannin jam'iyyar PDP suka yunkuro, sai su ga duk yadda wutar ta kama, sai ka ga wutar ta mutu, sun kashe ta.
To, lokaci alkali, za mu ga abin da zai faru a nan gaba, ko za a kira taron wannan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ko kuma a'a. Za mu iya tafiya jam'iyyar APC din mu ga ya kake gani ga wutar da ta fara tasowa, musamman dai a rigingimu nan da can, amma dai kamar ta Sokoto tana so ta yi tasirin da ake ganin za ta iya bazuwa a cikin uwar jam'iyyar baki ɗaya.
Wato ai ita jam'iyyar APC ita tun ranar gini tun ranar zane.
Kamar ya?
Dama a cikin rikici aka kafa ta. A cikin yaudara da cin amana aka kafa ta.
A in ka ce
Ai maja, ai yaudara ne da cin amana.
A kafin mu ɗauko yaudaran mu ga da ko akwai cin amanan, sai mun kalli kace da rigima aka kafa ta. Amma duk jam'iyyun da suka zo sun yadda su haɗu waje guda su yi wannan tafiya. Ta ina rigimar ta samu wasa?
Lokacin da za a kafa jam'iyyar PDP,
PDP.
PDP, akwai wata ƙungiya da ake kira G34. Ai rigima ta yi da sojoji ta kwato mulki. To ita ma jam'iyyar APC rigima ce ta haɗa wannan haɗakar.
To, don a ƙwace mulki
don
daga hannun PDP kawai.
A ba Buhari mulki, ba don jam'iyyar PDP ba, a'a.
Kawai don a
a ba Buhari mulki, mulki ya koma arewacin Najeriya, mulki ya fita a hannun Jonathan ya koma hannun ɗan arewa, shugabancin ɗan arewa ake so.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin, ka gane ai? Kuma duk yadda masana suke cewa da masu tofa albarkacin bakinsu, sukan ce rigimar Boko Haram ita ta kawo ma PDP wannan asara. To amma ita kanta rigimar Boko Haram, suwa suka hura wutar? Suwa suka aza murhun wutar?
Su wane ne?
Ai, in ka duba za ka ga ai ƙungiyoyin jam'iyyu ne waɗanda suka rinka ba ma 'yan ta'adda fifiko a kan gwamnatin Najeriya da jami'an tsaronta, ka gane ai? Wadda har ma suke kwatanta cewa akwai Boko Haram na gwamnati, akwai Boko Haram na barayi, akwai Boko Haram na wannan. To kaga duk lokacin da shugabanni suka fito suna magana akan ƙungiyar ta'adda, so kaga kamar sun ba ma ta'adda legitimacy ne, sun ba su
Wa hurumin su yi abin da suke
su yi abin da suke so, ka gane ai? Saboda me? Saboda wanda yake riƙe da mulkin ne kawai ake so a kwaci mulkin a hannun shi.
Ba a duba consequences ɗin ba. To sun samu nasarar yin hakan, ka fahimta?
Eh, sun ƙwace mulki daga hannun Jonathan, sun ba Buhari.
Sun ƙwace mulkin. Sun ba ma Buhari. To a ina Buhari ya kwana? A ina ya tashi?
Ba wanda ya sani.
Babu wanda ya sani a su a jam'iyyancan, don PDP babu gwamnan da ya taɓa riƙe jagorancin jam'iyyar ko shugabancin jam'iyyar na kwana 5 ko na kwana 7, sati ɗaya. Amma sai da aka samu gwamna mai ci ya riƙe jam'iyyar kusan shekara 2 da wani abu.
Eh, Mai Mala Buni.
Aka dinga yi ma 'ya'yan jam'iyyar takun kiyashi, aka yi ta ci musu mutunci, aka rinka abin da aka ga dama. Amma saboda waɗanda suke son Buhari su suka mamaye gidajen jaridu, su suka mamaye gidajen sada zumunta. Akwai waɗanda aka kafa musamman wadda ake ba su albashi da allowance na kawai su rinka yada
A mu dai ce saboda farin jinin Buhari, saboda ai
wani farin jinin Buhari, ai farin jinin Buhari ya kare tun da ya azabatar da ɗan Najeriya, tun da ya kawo yunwa, ya kawo fatara, ya kawo talauci, ai ya kasa kawo tsaro, ai tun daga nan farin jinin shi ya kare.
Eh, amma a wa'adin farko ai ba
In kana da farin jini, in kana da farin jini, ai baka bukatan wani ya je ya tare maka fada ko wani ya je ya shiga gidajen jaridu yana yaba ka, Ka fahimta ai.
Ya yi farfaganda,
So amma kai da kanka ka san wannan ƙungiyar BMC ɗin, kowa ya san Buhari Media Organization ce, ka gane ai. Kuma a ƙarƙashin gwamnatin Buhari ake biyan ta albashi, ko ma wa yake biya, amma da su ta gwamnati ake biyan su ko kuma ta jam'iyya, ka fahimta ai. So shi ya kawo rikicin Oyegu da har su Saraki suka balle, ka fahimta ai. Na san 'yan Najeriya sun manta wannan abun. Wannan rikicin ya jawo aka balle, aka kawo Adam Oshiomhole. Adam Oshiomhole shi ma ya yi nashi irin abin da zai yi, har ya kai ga matsayin cewa ma duk daudar ka, idan ka shigo jam'iyyar APC za a wanke ka.
An yafe maka.
Za a wanke ka kuma za a yafe ka. Saboda haka duk ɓarawo, gungun ɓarawo da ya cika ɓarawo a Najeriya, duk azzalumi ya cika azzalumi a Najeriya,
A APC yake samun mafaka.
A APC yake yake samun mafaka.
To amma wannan kamar hangenka ne Da
A'a, ai abu ne da ba a rufe yake ba, a buɗe yake, ka fahimta ai. A buɗe yake, a national television ya faɗa, a taron su ya faɗa, A gaban Buharin ya faɗa, Buharin Daura, Buharin mai gaskiyan da ake cewa, ya ce duk laifinka
Ya ce me? Ya ce me? In dai ka shigo jam'iyyar APC
sai an yafe maka. So kuma Buhari bai tashi ya yi wata magana ba, bai ce ba haka ba.
Kenan ya amince da wannan.
Kuma babu wanda ya tashi ya ce ba abin da shugaban jam'iyya yake nufi ba kenan, ka gane yayi. Sai su dan gyara, to ba su gyara ba. Kuma sai muka ga gungayen barayi suna shiga, suka shiga ma har suka fi ma barayi ma iya sata. Har muka ga yadda aka kashe hukumar bincike ta cin hanci da rashawa da yi ma tattalin arziki ta annati, EFCC. Muka ga yadda aka kashe ma hukumar gaba ɗayanta, wadda yau ma ko kare ba sa iya su kama ma, balanta ne magen lami.
Kafin mu shiga wani ɓangaren, tun da mun ji waɗannan fuskoki na jam'iyyar, watakila baka gama ba, amma bari mu dan numfasa, in muka dawo daga hutu ka ɗora inda ka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Yanzu za mu ɗan numfasa a gurguje mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Habib Gajo akan wannan maudu'i na rigingimun da ya kunno kai ga a cikin wato manyan jam'iyyu da kuma sauran batutuwa. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da Malam Umar.
To ban san ko ka gama bahasin da kake son ka yi akan jam'iyyar APC mu wuce gaba ko kuwa akwai?
Ai jam'iyyar APC ita har gari ya waye ma ba za ka kare ba, sai dai ka duba mafi mahimmanci ka yi magana a kan shi. So na gama da Adam Oshiomhole wanda ya halatta barayi.
Kuma ba wanda ya ce komai.
Babu wanda ya ce komai. Ya haramta gaskiya, ya halatta ƙarya. Ka fahimta yi? Mun ga da yadda EFCC ta koma a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mun ga yadda ICPC ta ƙarasa, mun ga yadda sojojin Najeriya suka ƙara lalacewa, mun ga yadda rundunar 'yan sanda da sauran hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa da tsaro da dai sauransu da waɗansu miyagun laifuffuka da ƙananan laifuffuka, mun ga duk yadda waɗannan
suka ƙaru.
Suka
Suka ƙaru.
Suka ƙaru, ka fahimta ai? Kuma hukumomin kuma suka zo suka zama ba su da aikin komai, ba su da wani amfani.
To mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Har ma suna fitowa suna maganar ma kuɗaɗen da ake ba su ma baya kaiwa. Idan muka dawo kuma a rikicin shugabancin, yadda ma shi Abdullahi Adamu ma ya samu shugabancin, ai ba zaɓe aka yi ba. Daga fadar shugaban ƙasa aka naɗo shi, aka ce ga ɗan takarar shugaban ƙasa shine.
Amma janye masa aka yi dai, ba za a ce ai akwai zaɓe na maslaha.
Ko janye mishi aka yi, amma tun da aka zo da manufa daga fadar shugaban ƙasa aka ce shine ɗan takara, kaga zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Suwa zai ja da shugaban ƙasa a jam'iyya?
To ya
A jam'iyyar PDP ne kawai ake ja da shugaban ƙasa. Ka fahimta yi? Amma a jam'iyyar APC da su mulkin kama karya suke, baka isa ka ja da su ba. Shi yasa yau babu wanda ya isa yi magana akan shugabancin Tinubu. Babu ɗan jam'iyyar da ya isa ya fito ya yi wannan magana. Amma kaga mu a jam'iyyar PDP, kaga ai Abubakar Rimi fitowa ya a gaban Obasanjo ya ce idan kai ma jam'iyyar ka ta PDP ma adawa, kai ne ma mai kishin, kafi kowa ma kishin jam'iyyar. Ka fahimta yi? Saboda ka gaya mata gaskiya tun a cikin gida kafin na waje ya zage ta, kai ka gaya mata sai ta gyara, saboda kan na waje ya zage ta. So a haka aka ɗora Abdullahi Adamu. Abdullahi Adamu ya zo ya kama karyan shi, ya sa kuɗin sayan takara naira miliyan 100, ba a taɓa yi a Najeriya ba. Kuma har yau babu jam'iyyar da ta sa rabin kuɗin da kuɗin sayan fom ɗin takarar jam'iyyar APC kamar babu wanda ya kwatanta. Ko jam'iyyar PDP bai kai 50,000 ba.
Miliyan 50 dai.
Miliyan 50 kai, sorry, miliyan 50 ne da shida dai ina gani, har da expression of interest. Ka fahimta yi? So aka yi wannan, kuma ya fito ya yi magana ya ce ai dama takarar shugaban ƙasa ba na kowa ba ne. Saboda haka, saboda an san matasa ba su da kuɗin da za su iya su sayi wannan fom ɗin su shiga takara, kuma ba a son wadda ya fi su sani, ya fi su ilimi, ya fi su wayewa, ya fi su sanin menene shugabancin Najeriya ya samu wannan kuɗin da zai je ya sayi fom ɗin har ya zo ya kalubalance su.
To amma shugaba Buhari dai na jam'iyyar APC shi ya sa hannu akan dokar nan ta Not Too Young to Run, wanda ta bawa matasa damar tsayawa kowane irin.
To an baka da hannun dama, an baka da hannun hagu, an ƙwace da hannun dama, me aka baka? Ai ba baka ba. Ka gane, har yau babu matashin da ya isa ya yi takara. Ni na yi takarar shugaban kasa, na sa abin da yake, na ga abin da na gani. Ka gane ai? So tun takara ma tana takara, ba ma sai da ta lalace ba. Ka fahimta ai? So wannan shine wannan din. So in ka gama da Abdullahi Adamu, kaga yadda aka yi zaɓen kawo dan takarar shugaban kasa, kaga irin yadda jam'iyyar ta yi kon gaba kon baya, har da ma taka dokokin Najeriya, sai da ma suka dakatar da Shi wannan babban zaɓen nasu suka koma kotu suka sake gyaro ta, sa'an nan suka dawo. Idan ka duba ai jam'iyyar PDP, ai convention ɗinta ai delegate ne guda ɗaya daga kowace local government. Amma haka APC ta yi? Ai kaga ba haka ta yi ba, ka gane ai? Kamar yadda hukumar zaɓe ta tanadar. Amma kaga ba haka suka yi ba. Kuma mun ga yadda aka rinka sayan 'yan takara, ba delegate aka rinka saya fa, 'yan takara aka rinka saya a jam'iyyar APC.
Aka yi zargin an saya dai.
Ai ya wuce zargi.
Eh, mu an yi zargin dai an saya.
To tunda muna gani dan takara zai hawo ya ce a yi zargin cewa an ba shi kuɗi, sai ka ga ɗan takarar ya zo kuma ya hawo duro ya ce a ba shi microphone, ya janye takarar shi. To ai kaga wannan ba ka fahimta yi, kaga biri yayi kama da mutum.
Wato yadda aka yi Tinubu ya samu takara kenan.
So a haka a da rigima Tinubu ya kwaci takarar shugaban kasa, sai da ya zagi kowa dan jam'iyyar APC a Najeriya, sai da ya goranta ma kowa, kuma ya ce mulkin nashi ne.
A ya ce lokacinsa ne dai.
Nashi ne, ba ma lokacin shi din ba, ya ƙara da cewa nashi ne.
Ma'ana ya goyi bayan waɗansu a baya sun zama.
Ka gane?
Ya ce yanzu
zuwa mana ya kwaci mulki, ya kwaci takarar da ƙarfi. Ka fahimta ai, duk rigima ne yayi. Aka yi wannan rigimar aka kare, duk da shi shugaban jam'iyyar a lokacin ya fito ya ce shugaban ƙasa yana da ɗan takara, ɗan takarar kuma shugaban majalisar tarayyar Najeriya. So a ina ake? Mun ga yadda gwamnonin arewa suka je suka yi ƙwarya-ƙwarya, suka sai da abin da za su sayar, suka karɓi abin da za su karɓa, suka yadda a takarar, wato ƙwallon mangoro, suka rabu da kuda. Ka fahimta yi? A haka Tinubu ya zama ɗan takara. Bayan Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya kori Abdullahi Adamu, ko Malam Abdullahi Adamu ya kori kanshi, ba mu san wanne ne wanne ne ba. To daga nan fa aka sake ɗorawa, aka ba ma tsohon gwamnan Kano.
Murar ta sako ne.
Aka tsohon gwamnan Kano aka ba shi riƙon ƙwarya. To fa a riƙon ƙwaryan
ake har yanzu.
Ya kai shekara ɗaya da wani abu a riƙon ƙwarya, kuma an yi shi ma ya kira taron zartarwa, NEC.
wato Ai sun daga.
Ya yi alkawari zai kira.
Suka daga.
Sai wani bayani ya fito na cewa an mishi tayi na zama ambasada, ya sauka daga kan chairman na APC din. Muna zaune a nan Najeriya nan muna kallon talabishin, Felix Morka, mai magana da yawun jam'iyyar APC, wato kakakinta, ya fito ya ba da sanarwar cewa jam'iyyar APC ta ɗage taronta na majalisar zartarwa har illa ma sha Allahu.
Eh, ma'ana har su laifi ne cewa sai
Har illa ma sha Allahu laifi ne yayi. A dokan jam'iyya laifi ne.
Baka cewa eh har zuwa lokacin da suka shirya.
akwai Dokoki, akwai wa'adi da idan ka kai a matsayinka na shugaba baka kira meeting ba, ka gane ai? Wasu jam'iyyun wata 3 ne, ka gane ai? 90 days kenan ko? Wasu wata 6 ne, ka gane ai? Ya danganta da irin jam'iyyar. To wannan shine rigimar da take cikin jam'iyyar APC. Kowa ya wasa wukar shi, yana jiran ranar da za a yanka ragon sallah. Kowa ya ja nashi, wanda ya ja cinya, wanda ya ja kai, wanda ya ja kafa, wanda wani ma fata zai samu. Ka gane ai?
Duk
Akwai wannan. Kuma ana cikin wannan din fa muka jiyo kuma 'yan riƙon ƙwarya na jam'iyyar a Bayelsa suka ce sun kori ƙaramin ministan mai fetur saboda shi ba ɗan kishin jam'iyyar bane ko ba ɗan jam'iyyar bane, ko suka ɗauko wani laifi suka maka mishi.
Ka gane yayi. So kuma wai yan riƙon ƙwarya ne ba, wai suka kori
minista musamman.
Musamman. So ka duba irin, sai ka duba yadda rikicin yake kamawa da wuta tun daga ƙasa har sama. So ita jam'iyyar APC ita kam a tsundum take, ba za ta ma iya abin da PDP take iya yi ta warware Matsalolinta.
matsaloli ba.
Sai ka koma jam'iyyar Labour Party, ita kuma sai ka ga a ina ta kwana. Ita bata ma tashi ba, balanta ne ta kwanta.
To amma ana zargin hatta shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasan Peter Obi yana sansanar jam'iyyar PDP don ya koma can su yi takara tare da Atiku a 2027. Wataƙila dama niyyar a kashe jam'iyyar ne, ba wai a dama so ake ta rayuwa.
To dama a cikin rigima ya shige ta, kuma in zai fita ma a cikin rigimar ta zai bata. Tun da aka kafa jam'iyyar Labour Party ba ta taɓa samun zaman lafiya ba, ko ka manta ne?
Tun da aka kafa ta.
Tun lokacin su Mimiko, tun ciyaman ɗinta na farko. Ciyaman ɗinta na farko ina gani former tsohon shugaba ne na ƙungiyar ƙwadago, shine ciyaman ɗinta na farko. Daga nan wani dattijo ya karɓa, wani baba ya karɓa, daga nan haka haka aka yi rinka tafiya, wadda bana so na kama sunansu don wasu Allah ya musu rasuwa. Ka fahimta?
To amma ai bata ma taɓa samun tasiri ne har da ta zo ta uku ma a zaɓen shugaban ƙasa sai wannan lokaci ba. Watakila shigan Peter Obi ya kawo mata farin jini, kamar yadda NNPP ma shigar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Yanzu kaga ita jam'iyyar Labour, shi Barista Aburi assistant secretary ne.
No.
Babu sakatare din, ya zama sakatare na riƙon ƙwarya. Daga nan wuf kawai ya tsallaka.
Ya ce ya zama shugaban.
Ya zai ya zama shugabanta. To har yanzu har yanzu zaɓe ake, kotu tana cewa wata magana daban, abinda jam'iyya take yi daban, abinda kotu take yi faɗa daban.
Amma kotu ce ta kawo shi ai.
To yanzu zan koma menene tasirin ko amfanun ko rashin amfanun ɗan jam'iyya ko jam'iyya ta tafi kotu.
Yawwa, to bismillah, saboda duk da dai muna da ƙwararren lokaci a yanzu, amma dai cikin mintuna 3 watakila.
A gurguje.
Yawwa.
Wato yadda dokar ƙasa take, wato constitution na ƙasa, kundin tsarin mulkin Najeriya, haka kowace jam'iyya take da kundin tsarin mulkinta.
Eh, haka ne.
Idan ka je kotu, abinda kotu za ta ce ma, koma jam'iyyarka, ka bi dokokin jam'iyyarka. Da abinda muka sani kotu tana yi kenan. Amma sai muka ga daga karɓan mulkin APC, sai muka ga yadda kotu ita ce ma take naɗa shugabancin jam'iyya wadda take so, ko wadda gwamnati take so, ko wadda gwamnati ba ta so, ko wadda wannan sai fatali da shi.
Amma kotunan kamar su suka fi iya fassara kundin tsarin mulki ai.
Ai ba fassaran kundin tsarin mulki ake zuwa yi a kotun ba. Ka gane ai, rigima ce ake ɗauka na jam'iyyar a kai kotu. Wurin da kawai ɗan jam'iyya zai iya zuwa kotu sai har idan an taka mishi hakkin shi, wato abin da ake kira fundamental human right.
Ko an hana shi takara ko wani abu daban.
Hakkin shi da jam'iyyar shi ta bashi, sai a zo a hana mishi.
To zai iya tafiya kotu.
Zai iya je kotu, kotu ta bashi hakkin shi, ta mayar mishi da hakkin shi. Ka fahimta ai? To amma saɓanin haka sai mu ga wai kotu ta ce wai wane ne shugaban jam'iyya. Mun ga wai a wannan ma har ana cewa wai gwamna bai ma gabatar da kasafin kuɗi ba. Sai muka ga wai waɗanda har ma an yi declaring kujerunsu, har ma an ce ma INEC ta gudanar da zaɓensu, sai muka ga wai har wai kotu ta dawo da su, ta ƙara dawo da su a 'yan majalisa haramtattu, wadda suka ce sun fita a jam'iyyar, ba 'yan jam'iyyar ba ne. Suka ɗaga tutar Jam'iyyar da suka ce sun koma, amma wai kotu ta ce wai ba har yanzu su 'yan jam'iyyar PDP ne, saboda haka sai su zauna su ci gaba da mulkin ɗagutu, mulkin kama karya, haramtaccen wakilci da za su yi wa mutanensu wadda kundin tsarin mulki ya faɗa. So kaga babu abin da ake kira legitimacy. Mun ga yadda kotu ta rinka yin wasan kura da waɗansu jam'iyyu a zaɓunan ƙananan hukumomin nan. Mun ga yadda kotu take, mun ga yadda kotu ta ba da umarni, wai ba ta tsaya ma a kan gwamnatin ba fa, sai da ta shiga hukumar zaɓe, ta shiga jami'an tsaro, wai take ba su umarni wai kasu ma su ba da ma tsaro a zaɓen. Kotu ta ce wai kar a ba da tsaro a ranar zaɓe.
Ba Eh.
Ka gane yayi. Sa'an nan ta ce wai kada hukumar zaɓe ta je ta gudanar da zaɓe. Sa'an nan wai kotu kuma ta kai ƙazantar ta zo ta yi yawa. Yanzu idan kotu ta ce kar a yi zaɓe a Rivers, kuma caretaker haramun ne, kuma Supreme Court ta ce sai ka yi zaɓe, sai an zaɓe ka a matsayinka na ciyaman, za a baka kuɗin local government da za ka je ka yi aiki.
Ta ina kuɗin za su?
Sai mutane sun zama mutanen Rivers sai su zauna ba su da legitimacy.
To, na so da mun duba al'amura daban-daban inda har za ka ba mu mafita, mu ga inda waɗannan rigingimu za su iya kai Najeriya, musamman dai hanyar nan da aka ɗau tafarkin tafiya wannan kakar zaɓe ta 2027, mu ga irin hasashen da kake da shi na yadda abubuwa za su iya canzawa da kuma waɗansu tsare-tsare da ake kokawa na shi shugaba Tinubu ɗin, wanda 'yan Najeriya suke ɗanɗana kudarsu ta kowane ɓangare. Amma tun da lokaci ya mana halinsa, za mu sake gayyato ka don mu duba wannan al'amari, mu ga shin ina ne mafita ga Najeriya. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci.
Wato mun kare jam'iyya a
Mun kare. Na so da mun taɓa, ba mu shiga ba, mu shiga ba, ba mu shiga ba.
To, a gurguje dai kan kowa yanzu ɗan Najeriya kowa yana ɗanɗana kuɗa shi. Idan matarka ta karɓi taliya, kar kai kuka da kowa, kai kuka da matarka. Idan ɗanka ya karɓi ₦5,000 a akwatin zaɓe, kar kai kuka da kowa, kai kuka da ɗanka. So kaga 2027 zaɓi ya rage gare ka, ka zaɓi taliya.
Gaskiya ne. Ko kuma to, masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a madadin shi bakon namu, wato Honorable Habib Gajo, sai kuma Mr. Capacity da ya naɗi shirin da Aminu ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kwana lafiya masu.